Wannan ita ce Aishatu Kabir. Aishatu Kabir ita ce matashiya wacce dai za mu iya cewa a 'yan kwanakin biyun nan ta ɗauki hankalin kafafen sada zumunta, musamman abin da ya jibanci Facebook da kuma Instagram har ma da TikTok. Wato dai wannan matashiya an wallafa hotonta ne yayin da mazajen ƙasashe da dama, musamman na Najeriya, suke ta ɗaukin cewa wannan kadara ko kuma haja mai tsada da ma a ce su ne wanda suka mallake ta. Ana ta faman cece-kuce game da yaɗa abin da kowa ya sawwaka a bakinsa game da wannan kyakkyawar halitta, a cewar da yawa daga cikin comment da kuma maganganun mutane a kafafen sada zumunta, musamman dandalin Facebook. Lallai kam Aishatu Kabir ta zama ita ce topic, wato dai ta zama ita ce maudu'in da ake tattaunawa yanzu dai a kafafen sada zumunta. Hakan ya sa muka ce bara mu matso muku da ita kafar sadarwa ta YouTube domin dai mu ji mai za ku iya tofawa game da baiwa na kyau da kindiri da Allah Subhanahu ya yi wa wannan baiwar Allah, wato Aishatu Kabir. Ko ba komi ga tsayi ga kuma kyawun idanu. Lallai kam abin masha Allah, sai dai godiya ga Rabbil Izzati. Wannan da kuke gani ita ce Aishatu Garko, 'yar asalin jihar Kano, wadda a halin yanzu ita ce kyakkyawa, wato dai wadda ake kira da Miss Nigeria. Ita ce sarauniyar kyan ƙasar Najeriya ta shekara 2020 har zuwa yanzu kambun yana kanta, wadda ita ce ta yi nasara. Duba da yadda aka ringa cece kuce akan waccan Aishatu Kabir, shi sa muka ƙara kawo muku batu akan Aishatu Garko, wato Mrs. Nigeria. Sai ku haɗa ku tantance ku gani wacce ce ta fi cancanta ta karɓi wancan kambun sarauniyar kyan, duba da kyan fuska, kyan diri da tsayi da dukkan wasu al'amura da suke tabbatar da sahihancin kyawun mace. Amma dai kar ku manta, dukkaninsu Aisha suke, Aisha Kabir da Aishatu Garko, wadda Aishatu Garko Miss Nigeria 'yar asalin jihar Kano ce daga ƙaramar hukumar Garko kamar yadda kuka sani. Batu kan Aishatu Kabir, wacce ita ma haƙiƙa wannan dai Allah ya suranta ta da irin tsari da kuma kyawu irin nata daidai gwargwado, wanda na san hakan baya rasa nasaba da dalilin da ya saka da yawa daga cikin shafukan mutane a sada zumunta na Facebook suke faman tofa albarkacin bakinsu, domin dama da yawa daga cikin mutane ba fasa ganin zare sai sun tsinka, balle kuma ga gurin magana, dole dai a tofa albarkacin baka. Wannan dai batu ne akan Aishatu Kabir, wadda tabbas ko ba komi kowa ya san ita ma dai Allah ya bata nata daidai gwargwado. Hakan ya saka ta ja hankali gami da wato tunanin mutane a kafar sadarwa da zamani, ta zama ita ce wacce ake batunta a halin yanzu. Lallai wannan al'amari da girma yake. Jama'a dai a ringa cewa masha Allah, duba da dai bakin ɗan adam wani lokaci abin tsoro ne. Wannan shine ƙarshen batu da za mu iya faɗi akan ita wannan sarauniyar kyau wadda babu kambo a kanta, wato Aishatu Kabir, wacce take kawo cece-kuce yanzu haka a kafar sadarwa. Da fatan kuma za mu ji naku ra'ayin, ko shin kyan nata ya kai ai hakan ko bai kai ba, ku ne za ku ba mu wannan amsar a comment section ɗinmu. Sai mun ji daga gare ku. Daga nan Taskar Al'umma.